To, assalamu alaikum wa rahmatullah. A kamar yanzu kuna gani, yanzu gashi zan yi deposit ɗin dala 50 a cikin wannan Catly ɗin daga Binance, in turo shi zuwa ciki domin na staking ɗin shi na rinƙa samun reward ɗina. So kamar yadda kuke gani, amma za ku yi haƙuri, bidiyon gaskiya zai ɗan fita da hayaniya, ba kamar yadda nake muku bidiyo kullum ba, sakamakon ina wani guri wanda kuma dole ne nake so na yi bidiyon nan. Kamar yanzu wannan da kuke gani airdrop ne. A cikin airdrop ɗin ma har na je ni na ɗan samu wani reward na sai da shi. Idan muka duba, idan muka zo muka danna nan, shine zai kawo ka nan gurin. So kamar da kuke gani, muka taɓa history ɗin nan, za ku ga gashi nan wannan inda na selling ɗin shi ne aka tura min zuwa Binance ɗina. So wannan kuma reward ɗin da ya sauka na wannan airdrop ɗin kenan. So yanzu ina so na yi deposit ɗin dala 50 domin reward ɗina ya rinƙa sauka da yawa ina yin withdraw. Zan sayi Catly kenan na dala 50. Sai yanzu in danna nan inda aka sa abun nan Catly ɗin nan haka. Gashi idan na zo na danna shi, gashi a nan kun ga an sa buy Catly. So idan na danna shi haka, zai buɗe mini wannan guri kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, zai buɗo maka guri kamar haka. Gashi sun nuna maka cewa idan ka sayi kati na dala 1 za a baka guda 250. So kuma za ka je wannan BEP20 ne kamar yadda kuke gani. Address ɗin na BEP20 za ka zo ka danna nan kai copy. So gashi kamar yadda kuke gani, yanzu kawai sai ka zo ka copy wannan abun nan BEP20, ka danna nan haka, shine ka yi copy. Gashi nan kun ga na yi copy ɗin shi kenan. Sai ka je cikin Binance ɗinka sai ka turo shi. Idan ka turo, za ka zo ka danna wannan cewa shaidan ka tura kuɗi. A yanzu bari in shiga cikin Binance, sai in zo in tura wannan dala 50 ɗin. Kun ga gashi nan dala 50 gashi nan. Sai in zo in danna nan haka, sai in zo in taɓa withdraw. So na taɓa withdraw, ga network, sai in zaɓi wannan network ɗin. Bayan na zaɓi wannan network, zai kawo ni nan kamar haka. A nan zai ce na abun nan na saka wallet address ɗin, sai na danne shi haka. Na danne sai na paste. Kun ga wallet address ya fita. Sai in zo in danna nan haka, sai in ce ga sunan BEP2, ga BEP2 ba BEP2 ba. Aha, za ka nemi BEP20, kun gan shi BEP20 gashi nan, sai ka taɓa shi haka. So bayan ka taɓa BEP20 a nan, sai ka zo sai ka sa $50. So don kawai muyi haka saboda za su yi charges ko ba haka ba. So dama dala 50 da nake son tura. So gashi za su yi caji, ga charges da za su yi 0.29 shine charges ɗin da za su yi. Gashi nan kamar da kuke gani. Yanzu zan iya ne haka kawai sai na goge haka, na goge, na taɓa nan. Gashi sai na goge, na goge, na goge, sai na sa 29 haka. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa wannan shine charges ɗin da za su yi. Kamar yadda kuke gani, gashi a spot wallet ne kawai, sai yanzu in tura. Idan na tura haka shine dala 50 ɗin nan daidai zai je kenan. Wannan abun nan ɗin kuma shine charges za su ɗauka. Sai yanzu in danna in yi withdraw ɗin shi, zan tura shi kenan zuwa can a cikin shi wancan exchanger ɗin. So shi wancan guri na Catly da ake abun nan ɗin, sai yanzu in danna nan ne confirm. So yanzu bari in tura kada bidiyon ya. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ina turawa, gashi nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan ina searching. Kamar yadda kuke gani, bari mu searching screen namu. So gashi nan. So kun kalli yanzu gashi nan na riga da na tura ya tafi. Kawai sai na dawo cikin Catly ɗin, sai in dawo cikin shi haka. Na dawowa sai in zo in danna wannan gurin ɗin. So gashi nan ina nema. So haka za ka jira shi ya ɗan yi wannan abun da bai wuce minti 1 ba, shi kenan za a baka wannan Catly ɗin da ka saya. Bari mu ɗan yi stop. Aha, to kamar yadda kuke gani, gashi yanzu shine na saya na wannan adadin wannan dollar ɗin kenan, dala 50. So gashi nan yanzu kawai zan zo in danna OK haka. So in kun duba za ku kalla, yanzu muka ɗan jira shi kaɗan za ku ga zai fita. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu shine a nan a adadin wannan coin ɗin na saya na dubu, an bani guda 13,000. Yanzu zan zo in yi staking nashi kamar yadda kuke gani. Yanzu sai yanzu in taɓa inda aka sa stake ɗin nan.
So ga adadin wannan coins yanzu yadda ya zama, sai yanzu ne saka adadin a nan haka. So kamar yadda kuke gani, kawai zan rubuta adadin number. Kamar yadda kuke ga, to bayan na gama, gashi nan na sa adadin na shi wannan wanda zan stake ɗin, sai yanzu da nan sa stake haka. So kawai ina taɓawa shi kenan, zai yi staking ɗin shi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu na yi stake na shi, shine zai rinƙa saukar mini reward na adadin abun da na yi staking. So haka ne yadda ake yi a yi staking na shi wannan Catly ɗin. So a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai kuma bidiyon yadda ake withdraw, duka abun yana sauƙi, zan muku bidiyo insha Allah.